Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ku yara na, ya azumin yau ɗin? Kai, ka ga nan dan sun samu sun ci ƙwallo a season ɗin nan zai tsaya na rena mana hankali. Ka san ba sabon ba ne aka samu, shi ɗin ma fa da defenders duk suka samu suka ci wannan ƙwallayen. Assalamu alaikum ya jama'a. Wa alaikum assalam. Ya fira me kuke ne nake jiyo hayane ku? Wala muna fira ƙwallo ne, ka san da abun kala ɗaya ne kullum. Kai, wallahi kama tuno mai na abokin ka sarkin ƙwallo, kwana biyu bana ganin ku tare. Ka wannan banzan da Allah share shi ne, wallahi hanna bana son ma maganar sa. Kai, lafiya, me ya faru? Ka san team ɗin da muke supporting da shi ba kala ɗaya bane. To ran nan mun je mun yi wasa, an ci mu a wasan, raina yana ɓace, ya zo ya ta tsokana ta, ya ta tsokana ta. Kuma abin da dama yake bani haushi da shi, ba jam'iyyar mu ɗaya ba, kullum in ya zo nan baya da aiki sai zagin jam'iyyar mu. Akan team kuka yi faɗa? Eh mana, wallahi ni haushi ya bani. Ni gaskiya duk wanda ba zai so abin da nake so ba, ni ma gaskiya ba zan zauna tare da shi ba. To shi wannan me yasa ba ku yi faɗan ba? Kai, wannan faɗan gidanmu ne, baban mu ɗaya. To wannan fa? A wannan ai yaron oga ne, ka san jam'iyyar mu ɗaya, dan abuta ne shi ma, muna tare. Ok, to shi fa wancan ɗin? Babu wani abu da ya haɗa da shi na kusa ko na nesa, can ya je ya karata. Shi wancan ɗin, ka manta da cewa Allah da kuke bauta ɗaya ne, sannan kalar addinin da kuke ɗaya ne, annabin da aka aiko muku ɗaya ne, sannan Qur'anin da kuke karanta ɗaya. Wani dalili kake so wanda ya fi wannan wanda zai haɗa ku? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi maganar ka haka ne. Yanzu kaga wannan a Spain bamu da manyan abokan adawa kamar su, amma kaga muna zaune lafiya saboda me? Saboda mahaifi ya haɗa mu. Wannan da kake gani mun ka cire su a champion, amma kaga ba wata rigima da take tsakanin mu, kawai saboda siyasa ta haɗa mu. Idan baka sani ba, daga cikin sharuɗan kalmar shahada shine idan zaka so mutum ka so shi dan Allah, sannan idan ka tashi kin sa ma ka ƙi shi dan Allah. Kai, gaskiya muna kuskure wallahi. Hadisi ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah subhanahu wataala zai sanya wasu mutum bakwai a cikin wata inuwa a ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar ta Allah. A cikin wannan mutum bakwai akwai mutum biyu da suka haɗu dan Allah, suka yi soyayya dan Allah, sannan suka rabu dan Allah. Kai, Allah ya sanya muna cikin su. Amin.